Minash shaiɗanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabon shiri namu na filin amsa tambayoyi. Wannan shiri dai, kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda yake amsa muku tambayoyinku, wanda Malam Rashid bin Alƙasim yake amsa mana tambayoyinku insha Allah. Kamar yau ma insha Allahu za mu amsa tambayoyi kamar haka. Mai tambaya ta farko ya ce don Allah yana so a yi mai bayani akan cewa wane ne mumini, sannan kuma yana so a yi ma jami'an tsaro nasiha.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A taƙaice mumuni, amsan nan tana da muhimmanci. A taƙaice dai mumuni shine wanda yake bin Allah subhanahu wa ta'ala sau da ƙafa, ba tare da yana wuce iyaka ba, ba tare da duk da haka ba baya nuna cewa baya zunubi. Amma malamai sukan yi ta'arifin sa kai tsaye cewa shine dukkanin mutumin da alherinsa ya rinjayi sharrinsa, to mumuni ne. Duk wanda kuma sharrinsa ya rinjayi alherinsa kuma fasiki ne. Shi yasa Allah ya ce afaman kana mu'minan wa man kana fasika, Allah ya ce la yastawun. Allah ya ce yanzu wanda ya kasance mumuni da wanda ya zama fasiki za su yi daidai? Allah ya ce ba za su yi daidai ba. A wani ayin Allah yake cewa am naj'alul ladzina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ard am naj'alul muttaqina kal fujjar. Allah yake cewa yanzu wanda yake za mu sanya masu imani wanda suka aikata aiki na ƙwarai su yi daidai da wanda suke aikinsu shine ɓanna a doron ƙasa, ko kuma mu sanya mutanen da suke mufsidai, wanda suke masu wato fajirai, su zama daidai da mumunai masu tsoron Allah? Allah ya ce ba za su yi daidai ba wannan. To da haka wannan shine abin da ya ta'allaki mumuni, shine wanda yake bin Allah sau da ƙafa, yake kula da dokokin Allah. Shi yasa Allah ya kawo cikin suratu Ahzab ya ce innal muslimina, sai ya ce wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati. Lalle musulmai maza da mata, da musulmai mumunai maza da kuma mumunai mata. To da haka wannan shine abin da ya shafi mumuni. A shi fasiki, duk mutumin da sharrinsa ya rinjayi alherinsa to fasiki ne. Duk mutumin da alherinsa ya rinjayi sharrinsa mumuni ne. Allah nake roƙo ya sanya mu daga cikin sahun mumunai.
Tambaya ta gaba a nan ya ce ina da shagon da nake biyan haya har 60,000, na yi masa gyare-gyare har na yi masa faranda, sai na raba shagon rabi, na raba shagon kashi biyu kenan, na sa haya nake karɓan 40,000, ka ga nawa ya tashi akan 20,000 kenan. Meye matsayin hakan kuma menene matsayin hakan a addini?
Tambayan da zan ma wannan na farko shine, shin wanda ya bashi asalin wanda ya ba da hayan shagon ya san da wannan? Kawai shine. In ya san da shi ba matsala, wannan matsalarsa ce. In kuma bai san da shi ba, yayi kuskure. Ba a iko da kayan wani ba tare da an nemi izininsa ba. Da haka abin da yayi kuskure, ya wuce misali. Ya kamata a ce wancan mai shagon ya san da hakan. In ya san da shi, wannan ba matsala ba ne. Wannan shine abin da musulunci ya tsara mana, wallahu ta'ala a'lam.
Tambaya ta gaba ita ce, ya ce mutum ne yana da mata biyu kuma kowacce da rananta, sai aka samu wata matsala kamar wurin kwana, misali a cikinsu sai ɗaya ta yi tafiya na kwana guda, sai ta dawo misalin ƙarfe 4 na yamma, to wai wanda take gida ne take da kwanan ranan ko kuma wacce ta yi tafiya?
To bari in ɗauko abin tun daga tushe. Idan namiji yayi tafiya yana da mata biyu, ya raba musu kwana, kowa kwana biyu biyu yake a ɗakinta, wata rana kawai sai tafiya ya kama shi a yayin da ya kwana ɗaya a ɗakin matarsa. To idan ya dawo daga tafiyan, dole zai sauka ne a ɗakin da ya kwana ɗaya, ya cika mata kwana ɗayanta, sannan ya koma ɗayan ɗakin. Haka nan ma ita ma mace in ta yi tafiya a yayin da mijinta ya mata kwana ɗaya, duk ranar da ta dawo zai cika mata kwana ɗayanta, sannan a ci gaba da kasa kwanakin yadda ya dace. Wannan shine abin da ya dace, wallahu ta'ala a'lam.
Tambaya ta gaba a nan ya ce malam, idan mutum ya saki matarsa a zuciya bai fito da ita fili ba, to yaya wannan sakin yake?
Ba a saki a zuciya, ana saki ne a lafazi da kuma rubutu. Domin shi abin da yake wannan na fahimci shine hadisun nafs, shine zancen zuci, kuma ita zancen zuci ba komai ba ne.
Har sai ya zamanto ka furta cewa na saki matata wacce, ko kuma ka rubuta mata a takarda na sake ta. Amma zancen zuci ba a masa hukunci. Da haka baya daga cikin hukuncin saki sai ran da ka fito ka furta ko kuma ka rubuta mata. Wannan shine, wallahu ta'ala alam, kamar yadda Ibn Baz ya kawo cikin fatawarsa. Wallahu ta'ala alam.
Tambaya ta gaba kuma ta ƙarshe a nan insha Allahu, ya ce mutum na iya shafa mai don ya samu gemu ya fito, kuma yaya hakan yake a addinin Musulunci?
To, wanda yake cewa yana son shafa abu haka, ya danganta da niyyar da yake wannan abun. Amma sai dai a farko ina cewa to saurin me yake yi? Da ya haƙura ma gemun zai fito ai. Amma niyyarsa wataƙila akwai wanda wasu ba su da baiwar gemu kuma suna son koyi da sunnar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai magunguna da yanzu aka kawo na zamani wanda mata suke shafa don ƙarin gashi da sauransu, gashin su ya haɓaka. To shi ma yana so ya koyi da manzon Allah domin gemun shi ya haɓaka ya zama, to idan da wannan niyyar ne to babu laifi, saboda Annabi ya ce ku cika gemu sannan ku rage gashin baki. Idan kuma ya zamanto cewa da wata niyya ne daban, to innamal a'malu binniyat. Lalle ayyuka da niyya suke tabbata, ya danganta da irin niyyarsa. Da haka wannan shine, wallahu ta'ala a'lam.
Masu kallon mu, a nan ne muka kawo ƙarshen shirin namu na yau, sai ku tare mu a sati mai zuwa domin ci gaba da amsa muku tambayoyinku. Ku yi subscribing na YouTube channel ɗinmu, wato Asadul Islam TV, sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Za ku iya turo da tambayoyinku ta wannan lambar, wato 0806686272571. Afuwan, zan ƙara maimaitawa: 08066862571. Salamu alaikum.